Daga cikin irin dukiyar da mahaifin Hasiya ya mutu ya ban mata. Domin idan ba zan manta ba, yanzu haka akwai filaye sama da guda 10 da na sani wanda kowanne kimarsa ta haura miliyan 10. Bacin wannan kuma nan kuma akwai gidaje wanda kowanne kimarsa ta kai kimanin naira miliyan 5.
Abbas, wannan duk lissafin dukiyar da kake mu dukkaninsu mallakin Hasiya ne ita kaɗai, kana nufin babu wani a ciki?
Kaɗan kenan daga cikin irin dukiyar da Hasiya ta mallaka. Domin na san adadin yawan kadarorinta lokacin da na aiki da ita a kamfaninta. A wancan lokacin kenan, ballantana yanzu na san kowace kadara ta linka kuɗinta fiye da da.
Amma Hasiya tana da wannan tarin dukiyar, ya aka yi Ahmad mijinta ya rayu a irin rayuwar da na san shi da ita?
Misti kenan. To banda abinka, Ahmad ai shi rayuwarsa daban ce da ta mutane. Domin idan ba zan manta ba, lokacin da suna tare kafin Allah ya yi masa rasuwa, sai da matarsa ta so da sa da ƙarfi da ƙarfi su yi kasuwanci mai ƙarfi. Ahmad ya ce a'a, gware ya zauna da abin da ya mallaka zai fi masa.
Yawa kansa.
Ato, amma ina so wannan magana ta zama sirri tsakanina da ni da kai. Ba na son kowa ya sani. Sannan abin da nake so da kai, idan ka koma, ka gaggauta aiko min da kasona kamar yadda muka tsara.
Karka damu. Ni ina da amana ga dukkanin wanda ya nuna min ita, kuma na iya butulci ga dukkanin wanda ya butulce mu.
Yallaɓai, zan fesa maka turare.
Ai na fesa body spray.
A'a, na fi son ƙara fesa maka saboda kai ta ƙamshi.
Wannan irin ƙamshin turare haka? Kada fa a je wata ta shaƙi ƙamshin turaren nan naki.
Ai ko da ta sheƙi ƙamshinsa ƙwalelenta in dai mijina ne.
Abin har ya kai haka?
Ƙwarai kuwa.
Ki kwantar da hankalinki, babu wacce ta isa ta shaƙi wannan ƙamshin turaren matuƙar ba mamallakiyarsa ba.
Ni ma dai shi na gani.
To ba ni jakar.
Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a.
Amin uwar gidana kuma amaryata.
Allah ya kare ka daga dukkan sharri.
Au, kin ga na manta.
Me ka manta ku?
Abincin Hajiya.
Sai na dawo.
To Allah ya kiyaye, ni ma gani nan shigowa, a gaishe min da Hajiya.
Za ta ji.
A, na manta.
Ke ma ko?
Baka gaya min abin da zan dafa maka ba yau.
Duk abin da kika dafa, in dai ba wanda zai wahalar min da ke ba ne, to zan ci. Idan kuma wanda zai wahalar da ke ne, to ki bari na dawo sai mu yi tare.
To shi kenan.
Amma fa kada ki ce baki yadda ba. To sai na dawo.
Allah ya kiyaye. To Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum. Nabila. Nabila. Lafiya na ga kin yi tagumi haka? Me ya faru?
Ba komai wallahi.
Nabila kenan. Kinka. Bai kamata ki ɓoye min wani abu ba. Ina ganin ni ai yaya ne a wajenki. Wata damuwa taki matuƙar bata fi ƙarfi na ba, ai ya kamata na sani.
Dama yallaɓai, babata ce ba ta da lafiya kuma tana asibiti kuma suna buƙatar kuɗi masu yawa. Amma ni ba ma kuɗin ya fi ɗaga min hankali ba. Tafiya ce ta kama ni mai nisa wacce nake buƙatar hutu na kwana 2 a wurin.
Kuɗin kamar nawa ake buƙata?
50,000.
Yaushe kuma za ki tafiyar?
Gobe insha Allah.
Babu matsala, Allah ya bata lafiya. Ina ganin idan kin tashi daga aiki kafin ki tafi gida, ki biyo ofis ki zo ki karɓa.
Na gode yallaɓai.
Yawwa.
Allah ya ƙara girma.
Amin amin, ba matsala.
Ki yi haƙuri ƙawata, na daɗe ban ga namiji mai taurin kai irin mijinki ba. Ya ƙi yadda ya koma gidan gadon da kika gada fa.
To ya zan yi da shi tunda ya ƙi komawa?
To ko dai aure zai ƙara. Na ga duk abin da ya zama mallakin ki gudunsa yake yi.
To ya ƙara auren mana, ai in ta zo ba a kaina za ta zauna ba. Kawai dai shi wani irin mutum ne da bai damu da abin hannun wani ba. Duk wani abu in dai ba mallakinsa ba ne yana gudunsa. Kuma haka ake son duk wani ɗan adam ya kasance.
To Allah ya sa abin da kike tunani shine. Dan ƙarin auren mazan yanzu ne salo ne da shi daban-daban.
Kin ga ƙawata, a canza magana don Allah.
Kishin sun motsa ko?
Kin san ni, na tsani kishiya saboda ko kiyashi na gani a gidana sai na kashe shi. Kifi ma da kilishi ba cin su nake yi ba.
Dalili?
Kishiya mana.
Ƙawai kenan. To Allah ya shige mana gaba.
Na gode yallaɓai, Allah ya saka da alheri.
Haba Nabila, ai babu komai. Ai yi wa kai kuma ya kamata dukkan lokacin da wata buƙata ta bujuro miki ki sanar da ni ko ta fi haka, insha Allah zan magance miki ita.
To na gode.
Yawwa, kuma ya kamata idan kin dawo, in na samu lokaci sai na kai ki har can garin naku mu gaisa da iyayen naki ko?
Kuma wahala ba ta yi ba.
Babu wani abu ai.
Shikenan, to na gode.
To yawwa. Shikenan, Allah ba mu alkhairi ko?
Amin, na gode.
Shiru.
Wallahi haka ban tsoro wallahi.
Waye wannan wanda ya ajiye ki yanzu?
Wa ka sani in banda Ahmad?
Ni ban gane shi ba, dan ban san shi da wannan motar ba.
To banda abinka mutum mai kuɗi dole sai da mota ɗaya zaka san shi?
Okay. Haka ne ba. Ko dai ya fara shinshina ki ne ban sani ba.
Kai dai wallahi ka fiye kishi.
A to ai gaskiya ne. Kin san cewa in kaga kare na shinshi na takalmi, ɗauka zai yi. Mu shiga daga ciki.
Duk abin da kake so, shi zan aikata maka. Dan ni a yanzu ba ni da wani buri da ya wuce in faranta maka.
Lokaci yayi da ya kamata mu fara cin gajiyar abin da muka daɗe muna shuka. Kuma lokaci yayi da ya kamata mu farka daga dogon mafarkin da muka jima muna dakonsa. Dukkanin tanadina yanzu ne lokacin bayyana shi. Kuma ke ce fatsar da nake so ne amfani da ita gurin kama wannan kifin. Ina fatan kin gane. Ke ce fatsata.
Kamar yaya? Ban fa gane abin da kake nufi ba.
Yanzu ne lokacin da zan nuna wa Ahmad kuskuren da ya tafka. Kuma an samu damar ɗaukar fansar abin da ya mun. Ya yi kuskure da ya bar maciji yana rayuwa ƙarƙashin ruhinsa da rayuwarsa. Zan yi amfani da salo irin na macijin ƙaiƙayi in dinga tafka masa sara ina nokewa ta yadda ba zan ba shi damar sosa ko da guda ɗaya daga ciki ba.
Amma ba ka ganin idan aka yi hakan tun yanzu ya yi wuri? Ba na son mu jefa kanmu a cikin matsala ko ni ko kai.
Ni ba zan shiga matsala ba, sai dai ke da yake kina da gajeren tunani. Ah. Nan babu wani sauri da muka yi. Lokaci yayi da ya kamata in ɗora ki a hanyar da za mu samu manyan kuɗaɗe wanda za mu canja wa kanmu suna.
Ta yaya kenan hakan za ta faru?
Ahmad mai gidanki shine kaɗai tsanin da za mu iya takawa mu cimma arzikin mu na wannan duniyar. Amma fa idan kin tsaya kin saurari bayanin da zan miki.
Ba dai kashe shi za mu yi ba ko kuma nakasa shi.
A'a. Ni matsala ta da ke ba ki ci ribar zance. Ki tsaya ki saurari abin da zan gaya miki. Ahmad yana daga cikin mutanen da Allah ya wadata su da dukiya, wanda daga nan har mutuwarsa bai isa ya cinye abin da ya tara ba daga shi har matarsa. Idan kika tsaya na ɗora ki akan abin da nake nufi, to na tabbata za mu samu arziki mai ɗimbin yawa. Kuma ke ɗin nan ke ce hanya mafi sauƙi da za mu iya samun wannan abin ta dalilinki.
Ya aka yi na zama hanya mafi sauƙi? Bayan ka san cewa ni bani da wani matsayi a wurinsa da ya wuce baiwa a gare shi.
Abu na farko da na sani kika sani, dukkanin ɗan mutunci irinsa yana gudun abin da zai taɓa mutuncinsa da kima da daraja irin ta gidansu. So don haka mutuncin nasa nake so mu shiga, mu yayyaga shi, mu fata-fata da shi domin mu samu kuɗin da muke nema a wurinsa.
Kamar yaya kenan? Ni fa ban gane kwata-kwata abin da kake nufi ba. Sai maimaita magana ɗaya kake yi tun ɗazu. Ya kamata kawai ka fito min a mutum ka nuna min cewa ga abin da kake nufi.
Ina so ki sama masa ɗa a titi ba tare da aure ba.
Ɗa a titi?
Me haka? Ya zaki mai da ni kamar wani shashasha ki sani a gaba ki neman dariya sai ka ce kin ga wani sabon kamu. Me haka?
To ai zancen naka ne. Sai ka ce tatsuniya ko kuma wani sabon kamu? Ya kamata ka gane cewa ni fa karatu ya kawo ni garin nan. Har ka gani ka ce kana so na kuma na amince da soyayyarka. Amma kuma yanzu kake son in zubar da mutunci na saboda kuɗi? Kai fa ka nema min aiki a ƙarƙashinsa da zumma wai za mu yi aure. Amma kuma yanzu kake son in zubar da mutunci na saboda kuɗi?
Duk wani masoyi na ƙwarai yana kishin zubar da mutuncin masoyiyarsa, amma yau ga ka kai da kake ikirarin ka fi kowa sona a duniya, za ka sa in aikata zubar da mutunci saboda kuɗi? Kai, gaskiya ni ba zan iya aikata irin wannan abin da kai kake son aikata ba. To amma ina son ka sani, dai Ahmad da kake gani mutum ne mai yawan ibada da addini. Hatta sallolin da na farilla ba sa wuce sa, sai dai idan akwai wata ƙwaƙƙwarar lalura. Hatta azumin nan Litinin da Alhamis kwata-kwata fa ba sa wuce sa. Sannan ina son ka sani shi fa mace ba ta gabansa. Dan da mace tana gabansa iya tsawon lokutan nan da muka ɗauka ni da shi, ya kamata a ce na san haka. Kaga wannan tunanin naka bai yi ba. Kawai dai ka sake tunani.
A'a, na wace irin miya ce haka ta musamman?
Miyan nan ka san musamman na sa aka koya min ita saboda in burge ka.
A'a, ai ko kin burge ni. Dan ba dan awa sai ce har kin kusa yi min rauni gare ki burge. A'a. Ai mutum. Sai tare yawo nake yi kai ya zubo.
Tun kan ka kai Roma? Daɗi ya yi daɗi.
Haba, bari.
Ci a hankali.
Gane? Kamshin wainar ta ko wani nisan kilomita da yawa.
Amma sai an jiyo?
Yi mana.
A cikin plate amma.
Miki zance, wani irin a cikin plate? Tandarta da take yi abun nan. Lokaci guda idan ta kwashe ta, kin gane ko? Wato.
A'a, tambayar ka ne a cikin plate?
Ai wato ta iya suya waina.
Nan na ga wainan nan ta yi daɗi sosai.
A waina ta yi daɗi.
Sai santi kake yi.
A'a, ke dai bari. Waina da kike ganin ta. Daɗinta ya isa.
To yanzu dai ka san me? Dama ina da wata shawara.
To.
Ban san kai kuma a yadda zaka ɗauke ta ba ko kuma yadda zaka gaya ma.
Dami.
Ka san tun da mahaifinmu ya rasu ba a raba mana gado ba sai kwanan nan. Kuma a cikin kuɗin da aka raba mana kuɗaɗen suna da yawa sosai. Na ce me zai hana in baka kuɗin in ya so sai ka rinƙa juyawa. Ni ba na buƙatan wani wai riba. Kawai dai kai ka yi amfani da su ka ci gaba da business ɗinka saboda ka ga ba za a ajiye kuɗi haka kawai ana kallon su ba.
Gaskiya ne, Hasiya, ba na ita taki ba ne ba. Alhamdulillahi ina da isassun kuɗin da zan iya gudanar da harkokin kasuwanci na a yanzu. Kin gane ko? To ina ganin kamata yayi ki ajiye kuɗinki ki yi investing ɗin wani abu wanda zai amfani al'umma.
A'a, ni gaskiya wai kai kullum idan na ce zan baka abuna sai ka ƙi karɓa.
Ba haka ba ne ba. Kin gane? Su kuɗi da kike ganin su suna da matuƙar amfani. Shi ya sa na ce ki ajiye ni kuɗi iya nawa da nake gudanar da kasuwanci na da su. Kin gane ko? Idan ma kaya ne aka kawo min wanda nake ganin cewar ya kamata a ce na nemi ƙari, to zan iya zuwa in ranci kuɗin a wurinki. In ya so idan na gama amfani da su in dawo miki da abinki.
To yanzu kai kana ganin zan iya yin business ɗin kuwa?
Me zai hana? Duniya yanda ta ci gaba a yanzu. Kasuwanci kina nan kwance a gida kika buɗe system ɗinki, kin gane ko? Kika hau intanet za ki tura a turo miki. Ko ba haka ba ne ba? A ɗakinki a huce za ki ci. Gaskiya ne ai.
To shikenan, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin, amma haka ne ya fi kamata ki.
Sai maganan gida. Kaga a cikin gado na har da gida. Kuma na ga gidan babba ne sosai, kaga ya fi wannan. Me zai hana ba za mu koma can ba saboda za mu ɗan fi jin daɗi ko?
Hasiya, ina ganin dukkan wani abu na more rayuwa daidai iya gwargwado daidai ƙarfi na na mallaka a gidan nan. Ko ba haka ba? Kuma gidan nan nawa ne. Wancan kuma naki ne.
Ko ba haka ba? Saboda haka ina ganin nan ya ishe mu rayuwarmu ta duniya, sai dai kuma in dai har rainawa kika yi.
Ba sweetheart. Wani kowane lokaci in na kawo abuna sai ka dinga rejecting. Yanzu gidan ma kawai da za mu koma mu zauna baka so?
No, ba haka ba ne ba, kin gane? Kamata yayi gidan nan naki a samu ɗan haya a saka, wanda ina ganin akalla za a iya karɓar naira miliyan 1.5. An yi sauƙi ma kenan. Kin gane? In ya so kin ga sai ki ɗan samu ki buɗe account ki zuba kuɗaɗenki. A hankali a hankali suna taruwa sai ki wani abu da su. Yawwa, kuma idan ma hali yayi, kin san hali ne yake sawa a canja gida. In Allah ya sa gaba hali yayi, ina ganin zan iya siyan gidan nan naki sai in biya ki kuɗinki.
Ba dai.
Haka ne mana.
Amma ai abu nawa naka ne. Don haka gidana naka ne, don mun koma mun zauna ba wani abu ba ne.
Na gidana dai namu ne, gidanki kuma naki ne. Ko ba haka ba?
Ni dai wannan mijin nawa gaskiya taurin kanka yayi yawa.
Ba taurin kai ba ne ba, hangen nesa ne. Duk mutum wanda ba shi da dogon tunani gaskiya sai a hankali. Ko ba gaskiya ba ne? Ai ina tunanin me zai je ya zo na rayuwa, ko ba haka ba ne ba? Ko ba haka ba ne ba? Abu rayuwa dai a sannu.
To, Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Amin, amin. Yawwa, ina miki zancen Ladi mai waina.
Ina jin ka.
Kin gane ko? Ladi mai waina da kike gani, kaf nahiyar nan tamu ba wanda ya fi ta iya suya waina.
Nahiya ma gaba ɗaya?
Nahiya mana.
Wai?
Ah?
Waina tawa ta yi daɗi.
A ƙwarai ku. Kin san wani abu da? Ina yi wa wacce ta ƙirƙiro waina, Allah ya shi mata albarka.
Ina kwana, yallaɓai?
Ma gajiya. Alaikum salam.
Yallaɓai, kana buƙatar wani abu?
Kawo minti.
Shikenan.
Yallaɓai. Yallaɓai. Hello? Kana ina ne? Mutumin fa yayi bacci, kai kaɗai nake jira.
To, za ki ji. Abin da nake so da ke, ki kula. Kin ga dai na yi iyayena. Abin da ya kamata na yi kenan na yi. Saura yanzu ki. Naki aikin ne a gaba. Ki kula da dukkanin dokoki da sharuɗa da layin tsare-tsaren da na gaya miki. Kar ki kuskure. Ki fa gane idan fa al'amarin nan ya kuskure to ke ce ta kwaɓe ba ni ba. Dan ni bai san a cikin abin ba. Ke ya sani. Ki tuna da kariya ɗin karatunki, shekara ta nawa kike, da ɗan mazaunin da yake ciki, da ɗan aikin da kike kula da shi, da sanayyar da ya miki ta abubuwa da dama. Don haka ki kiyaye, a yi abin nan yadda za a yi nasararsa. Sannan a yi iya abin da na ce, a kula da amanata. Yawwa, kin dai gane.
Kar ka damu.
That's good.
Action! Sai ki zauna irin zaman da kika yi. Nabila,
Barka da safiyar yau, yallaɓai.
Waye kani ne?
Dogon labari ne, ka zauna in baka labari.
Me nake?
Wai cire min kaya?
Yallaɓai, ya kamata ko wanka ka tsaya ka yi mana ko don ka ji ƙarfin jikinka.
Ke bani guri, bani guri. Bani guri.
Sai ka wuce mu kawai.